Akwai ruwayoyi da yawa, amma na ita tafi inganci, gufranaka. Ka ce Allah ina neman gafaranka. Haka ce me hikimar fitowa daga banɗaki a nemi gafara Allah? Saboda zaman da kai a banɗaki da abincin da ka ci ya narke a jikinka, ta iya baka ba da haƙƙin abincin ba har zuwa lokacin da ka je ka fitar da shi. Zaka sai ka nemi gafara Allah, gufranaka. Wannan shine addu'an shiga banɗaki, shine addu'an fitowa daga banɗaki. To in ka haɗa da kayi addu'an kwanciya ko zikirin kwanciya, kayi zikirin tashi, kayi zikirin shiga gida, kayi na fitowa, kayi na shiga banɗaki, kayi na fitowa, to sai zikirin shiga masallaci da zikirin fitowa. Duk wanda ya doshi masallaci gafara izo nema. Da haka ka zo bakin masallaci sai ka ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma fta alayya abwaba rahmatika. Mai shiga masallaci rahama izo nema. Sai ka ce na yi salati da sallama bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka buɗe mun ƙofofin rahamarka, in shiga masallacin nan in samu rahama. In za ka fito, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ta'alayya abwaba fadlika. Mai fita daga masallaci kuma za shi neman falala ne, ko ofis ko makaranta ko gona ko wajen kiwo ko wajen sana'a za shi, za ka yana fatan Allah ya buɗe masa daga falalarsa. Idan mutum ya saba wa kansa da wannan zikiri, ya shiga masallaci da kafar dama, ya fito da kafar hagu, kuma ya yi wannan addu'a har ta zai masa jiki. Tun baka haddace ba kana zuwa bakin masallaci ka ɗauko littafin ka duba, har ta kai ma ka iya da ka kana yi, har ya zame maka jiki, ba ma ka iya shiga masallacin sai ka yi wannan addu'a. To ba ƙaramin alheri ka jawo kanka na alaƙa ka da shiga masallaci da fita ba. To sai kuma addu'ar da za ka yi a lokacin da za ka ci wani abu ko za ka sha wani abu. Domin lokacin ci da lokacin sha iblisai suna sa baki. Idan baka ambaci Allah ba, ka sa hannu a abinci ka ɗebo ka sa a bakinka, to shaidan zai tofa maka miyau a ciki. Zaka ci da shaidan zai sa hannu ku ci tare, zai sa baki ku ci tare. Hakan zaka sha ruwa baka ambaci sunan Allah ba, sai ya tsoma baki ku sha tare. Tunda ba ganin sa kake ba, sai dai ka ta jin musifa tana damun ka, a ta zuwa asibiti ana kashe kuɗi ba a samu magani ba, saboda shaidan ne ya shiga cikin al'amarin abincinka da abin shanka ba tare da ka sani, saboda baka ambaton Allah. Da hakan zaka ci abu ka ce bismillah, in ka gama ka ce alhamdulillah. Ambaton Allah lokacin ci da lokacin sha. Alhamdulillah at'amani hadha ta'ama min ghairi hawlin minni wala quwwa. In ka gama cin abinci ka ce na gode wa Allah da ya ciyar da ni wannan abinci ba tare da ƙarfi na ko dabara ta ba. Bayan ka ce bismillah a farko. In ma ka manta baka ce bismillah a farko ba, to kai ƙoƙari a loma ta biyu ko a ta uku. Kamar da wani ya tambayi wani malami, akara makalla na yi loma farko ban ce bismillah ba. Sai ce to ba sai kai a ta biyu ba. Ya ce na yi ta biyu, ita ma na manta ban ce bismillah ba. Ya ce sai kai a ta uku. Ya ce ta uku ma na manta. Ya ce to har loma nawa kake yi kai? Ba sai aka yi ƙwaya uku a tsayawa? Akara makalla. Saboda haka kun ga ashe kenan ya ce idan mutum ya manta bai ce bismillah ba, in ya ɗauko loma ta ce bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Godiya na fara da sunan Allah a farkon cin abinci na haɗi zuwa ƙarshen cin abinci na. Don kai haka ka haramta wa shaidanu saka baki ko saka hannu ko kuma yi maka jagwalo a cikin abincin da kake ci wanda ba tare da kana ganin su ba. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Saboda shaidan na ganin ku da shi da kabilarsa ta inda ba kwa ganin su. Da haka cutar wasu take yin yawa. Sai zikiri da ake zikirin safe da zikirin yamma. Wannan zikiri yana da muhimmanci. Bayan ka yi sallah asuba, duk saurin da kake yi ka tsaya kai zikiri. Bayan ka yi sallar la'asar, duk saurin da kake ka ɗan ware lokaci kai zikiri. Zikirorin sun kai kusan 27 waɗanda Annabi alaihi salatu wassalam ya koya, amma ba sai ka yi su duka ba. Muhimman guda shida ne. Idan ka yi sallah asuba, kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100. Kakka bar gurin sai ka yi 100. Kuma 100 nan ba zai fi minti 3, minti 4, minti 5 ba. Kuma ba da sauri ba, a hankali. La ilaha illallah wahdahu la sharika la. Da wani an ce a zikiri, Allah Allah ke ah, wannan me wannan? Wannan ai mala'ika zai rubuta wannan ba, dan kai kanka baka gane me kake cewa ba. Sai kan an ce ai zikiri, ba so ake a yi shi da gudu gudu da sauri sauri har ya zama lafazin baya fita daidai ba.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kai kafa 100 bayan sallah asuba. Sai kai subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi, sai kai kafa 100. Sai kai astaghfirullah alazim wa bihamdihi, astaghfirullah alazim wa bihamdihi, sai kai kafa 100. Sannan sai kai bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim, kafa uku. Kai Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Sannan kai Allahumma as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah, Allahumma as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma fazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi azamatika an ugtala min tahti. Wannan addu'a an kana yin ta, duk wata musifa in ta zo sai Allah ya tare maka ita. Kafa ɗaya da safe, kafa ɗaya da yamma. Wancan kai kafa uku da safe, kafa uku da yamma. Wancan kai kafa 100 da safe, kafa 100 da yamma. Sannan kai zikirin nan da ɗan ƙanƙani amma mai yawa a wajen Allah, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wanda Annabi alaihi salatu wassalam da matarsa tana ta zikiri tunda wato ai asuba take ta zikiri. Annabi alaihi salatu ya ce tunda na baki kike zikiri, tace eh, ce to na faɗi kalma uku a bayanki, da za a auna da uku na duk ta fita ki. Zaka sai ka dinga wannan. Sannan sai ka haɗa da sayyidul istighfar. Shi sayyidul istighfar in kai kafa ɗaya kaɗai da safe ka mutu kafin yamma, zaka mutu da imani. In kai kafa ɗaya da yamma ka mutu kafin gari ya waye, zaka mutu da imani. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kafa ɗaya Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wanda ya shi ya mutu kafin yamma ko yayi da yamma ya mutu kafin safiya, ya mutu cikin musulunci. Da haka mutum kai ya wasa da wannan sayyidul istighfar, mafi ƙarancin sa kafa ɗaya. Sannan kawa Annabi salati kafa 10 da safe, kafa 10 da yamma, shine mafi ƙarancin salatin da zaka yi. Hadisi ya zo da sanadi hasan da sanadi da'if cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda yake min salati 10 da safe, 10 da yamma, ceto na ya tabbata a gare shi ranar alkiyama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Sai kai kafa 10 zuwa ƙarshe. Bayan ka yi sallar la'asar sai kuma kai na yamma, ka samu guri ka zauna kai zikirin yamma, saboda ka kare safiyarka da duk wata musifa kafin rana ta fito, kuma ka kare yammanka da duk wata musifa kafin rana ta faɗi. Da mafi yawan masifu sukan zo ne a lokacin fitowar rana da lokacin faɗuwar rana. To sai ka tinkari fitowar da zikiri, ka tinkari faɗuwar da zikiri, da haka ka nemi kariyar Allah a lokacin fitowar rana da lokacin faɗuwarta. Sannan sai zikirin bayan sallolin farilla. Wani da ya ga da an ce assalamu alaikum kamar ana tsunkuninsa, Allah Allah yake fita daga masallaci. Bayan ga falala da aka tara mai yawa a cikin zikirin da bayan ka gama sallar farilla, bayan na cikin farilla fa akwai kuma zikiri da ake bayan an gama sallar farilla, wanda shi kansa ya kai kala 11. Amma wanda aka fi so ka wannan zikiri subhanallah, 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 subhanallah. Na ji wani yana yi amma fa ba a ganewa. Yake subhanallah, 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 subhanallah. Nace ah, wai kai me kake yi ne? Me na gaggawa? Subhanallah ɗaya kenan, subhanallah. Saurin me kake? Subhanallah, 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 subhanallah. Ba zai cinye maka lokaci ba, aka maka.
Walhamdulillah, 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 wallahu akbar, wallahu akbar, wallahu akbar. Ko ne kai 33, sai ka cike ɗarin da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai su sigogi ma da zaka iya yi har kala biyar. Zaka iya yin subhanallah 25, walhamdulillah 25, wala ilaha illallah 25, Allahu akbar 25. Zaka iya yin sa a haka. Zaka iya yin subhanallah 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33, 34. In ma kana sauri, za ka iya subhanallah 10, walhamdulillah 10, wallahu akbar 10, kawai sai ka tashi. Kadde ka bari wannan ya dinga wuce ka. Nan daga nan sai ka ayatul kursi kafa ɗaya. Hadisi ya zo, Sheikh Albani ya inganta shi, wanda ya riƙe ayatul kursi duk bayan sallar farilla yana yi, ba abin da zai hana shiga aljanna sai dai mutuwa. Sannan sai ka kul huwallahu da falaki da nasi. Ka tsaya ka dinga yin wannan bayan kayan sallar farilla, kuma kai nafilfili. Wannan azkar din na bayan sallolin farilla guda biyar, idan mutum ya riƙe su yana yi, zai samu ƙarin daraja da ƙarin girma a wajen Allah subhanahu wataala. Domin wancan ma ca aka yi za a gafarta ma zunubinka ko ya kai yawan kumfan teku. Ka je bakin tekun nan ga yadda kumfa take tashi, to za a yafe ma zunubinka ko ya kai yawan kumfan tekun nan da take tashi kullum. Kaga mutum ya yi sakaci da wannan, mu da muke da zunubai da yawa muke neman kuma Allah ya yafe mana, ma yi wasa da irin waɗannan azkar. Sannan akwai zikiri lokacin mu'amala aure da mutum zai yi da iyalinsa domin neman kariya ga 'ya'yan da tarbiyyarsu. Mutum ya ce bismillah, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqatana. Da sunan Allah zan yi mu'amala aure da iyalina, Allah ka tsare ni daga shaiɗan abin da zaka azurta ni, ka tsare kuma abin da zaka azurta ni kada shaiɗan ya taɓa shi, ni ma kai taɓa ni da iyalina. Saboda an ce wa sharikum fil amwali wal aulad wa idhum, shaiɗan ka shiga har wajen mu'amala da iyalinsu, in ba su ambaci Allah ba ka shiga ayi da kai. Bisa wani ɗan da ka gan shi ka san ɗanku ne, ba ɗanka ne kai kaɗai ba, ɗanku ne da iblis da kai, yana karɓar umarni biyu, kai kai da shi malam ka ga cewa lalle ɗana akwai iblisanci a tare da shi, saboda ubansa biyu ne. Iblis ya yi tarayya da kai wajen ci, wajen sha, wajen kwanciya da iyalin ma ka ba shi ƙofa ya shigo. Kuma ka ambaton Allah ‘yan uwa a kowane hali. Akwai zikiri da laƙin mara iyaka irin subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Akwai yawan istighfari, akwai yawan salatin annabi, akwai yawan hailala, akwai yawan tasbihi, akwai yawan tahmidi, akwai yawan takbiri. Kullu tahmidatin sadaqa, kullu takbiratin sadaqa. Ga kuma karatun alqur'ani da sauraron sa. Kada ka yi wasa a ce kana musulmi amma baka iya karanta alqur'ani. An ce mafi karanci duk kwana 40 ka sauke alqur'ani. Duk kwana 40 ka sauke alqur'ani ta hanyar karantawa ko ta hanyar saurare ko ta hanyar biyawa. Amma ka shagala da wayarka kullum kana shiga social media, Facebook, WhatsApp, Twitter, duk ka cinye lokacin anan, alqur'ani ba shi da lokaci. Zaka ka ware lokaci da zaka dinga alqur'ani ko ka saurara. Kuma Allah ya kawo mana sauƙi, ga application nan da yawa. Duk malamin da kake son ka ji muryarsa a duniya an yi application ɗinsa. In kai searching zaka samu application ɗinsa ko a Google Store ko a Play Store, wanda zaka iya downloading da sawunsa da muryarsa da komai. Zaka iya sauraron alqur'ani. Wani ma da qur'anin yana karanta maka ko malamin yana karantawa. To da haka yanzu baka da uzuri ka ce baka da lokacin jin alqur'ani ko karanta alqur'ani, domin a cikin wayar ka gashi nan wani application din ma zaka iya sa a maimaita maka kowace aya sau 100 ko zuwa adadin da kake buƙata don ka saurara ka ji. Wani ma har da mai fassara, fassarar da Turanci da Larabci da Hausa da Faransanci da duk mafi yawan yaren duniya. Don dai a yanke maka hanzari kaka ce baka da lokacin alkur'ani, to wayar taka ma da ka shagala da ita, ita ma akwai gurin sauraron alkur'ani a ciki. Saboda haka wannan yana ci abin da yake raya zuciya, yawaita ambaton Allah a kowane lokaci. Sannan ɓangare na biyu shine addu'a. Da ba don addu'a ba da mun shiga musifa. Addu'o'in nan mu ci gaba da yin su. Kuma addu'a ita ce Allah ya koya mana duk annabawan Allah Babban abin da suka fa damuwa da shi bayan bautar Allah shine addu'a, wanda addu'a ma tana cikin bautar Allah. Yanzu Annabi Adam alaihi salatu wassalam da ya ci bishiya, me ya ce? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Ya Allah, na cuci kai, mun cuci kanmu, mun zalunci kanmu, in ba kai mana gafara ka ji kanmu ba, za mu kasance cikin tababbu. Me Allah ya ce? Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Annabi Adam ya karɓi waɗannan kalmomi, ya karanta su, ya nemi gafara Allah, kuma Allah ya gafarta masa. Haka na Annabi Nuh alaihi salam da ya zo yake neman a halaka mutanensa kuma a yi masa gafara da shi da iyayensa da sauran musulmi, sai addu'a ya ce: rabbi gifirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minati wa la tazidu zalimina illa tabara. Allah, kai mun gafara, Allah ka ba iyayena gafara, da duk wanda ya shiga gidana Allah kai masa gafara, da dukkan mu'minai maza da mata. Annabi Nuhu yayi addu'a. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, shi addu'a sa ma ta fi kowace wa Alqur'ani, domin ya yi wa kansa zuriya, ya yi wa kansa addu'a da zuriyarsa kada Allah ya sa in shirka. Wa janubni wa baniya an na'budu al-asnam. Allah ka tsare ni da zuriya ta kan mi shirka, kan bauta gumaka. Sannan yayi addu'a: rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati. Allah ka sa ni in zama mai tsaye da sallah, da zuriya ta su dinga sallah. Sannan ya ce: rabbi ja'al hadzal balada aminan. Allah ka sa wannan garin namu ya zama akwai zaman lafiya. Kuma ya addu'a: warzuqhum min thamarati. Allah ka wa wannan gari, wato ka azurta mu da abinci, ka sa kuma mu bauta maka. Sannan ya addu'a gare shi da iyayensa da muminai: rabbana ghafirli wal walidayya wal mu'minina yawma yaqumul hisab. Kai mun gafara Allah da iyayena da muminai a ranar tashi. Saboda addu'o'in Annabi Ibrahim suna nan da yawa, wanda ke nuna mana muhimmancin addu'a. Annaba suna addu'a. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, bayan ya maru wani ya mutu, sai ce: rabbi Allah, kai mun gafara, rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la. Allah, na kashe mutum bisa abin nan, ka Allah kai mun gafara. Allah ya ce sai na gafarta masa. Saboda muhimmancin addu'a. Annabi Ayyub da ciwo ya same shi, ina ya koma? Sai koma ga Allah. Rabbi anni masani yadur wa anta arhamur rahimin. Allah, ciwo ya same ni, kai ne mai jin kan masu jin kai. Allah ya ce fastajabna lahu wa kashafna babihi min dur. Sai na amsa masa, na yaye masa abin da ke damunsa na ciwo. Annabi Yunus da kifi ya haɗiye shi, me ya ce? Fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Yi addu'a wanda Shekul Islam ke cewa duk musifar da ka shiga, in dai ka kama zikirin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, kafin ka kai kafa 40 Allah zai saurare ka. Saboda kifi da ya haɗiye Annabi Yunus, da ya dinga wannan addu'a, Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi wa kazalika nunjil mu'minin. Da Annabi Zakariya yake neman ɗa, sai ya gaya wa Allah, ya ce rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Allah ya ce fastajabna lahu wa habna lahu Yahya. Yace Allah, kaka bani haka kawai ni kadai, kai ne fiyayyen masu gajewa. Allah ya ce sai na amsa masa, na bashi ɗa Yahya, na bashi ɗa Yahya. To haka nan addu'a take. Annabi alaihi salatu wasallam ya koya mana addu'o'i. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin abubuwan da ya fi a rayuwarsa shine addu'a. Yana roƙon wasu abubuwa guda biyar wanda ya ce in Allah ya baka su, to ka gama musifar duniya, ka tsallake ta. Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi, waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Allah, ka gyara min duniyata wanda a cikinta nake rayuwa, ka gyara min lahirata wanda ita ce makomata, ka gyara min addini na wanda shine madogarata, ka sanya rayuwata ta zama alheri a gare ni, kuma ka sanya mutuwata ta zama hutu daga dukkan sharri. Ma'ana ya zama in na mutu aljanna zan tafi. In Allah baka abu biyar ɗin nan, ya gyara ma duniyarka, ya gyara ma lahirarka, ya gyara ma addininka, ya sanya rayuwarka ta zama ƙari ga alheri, mutuwarka ta zama hutu daga bala'i, ai ka gama.
Shi sa ta ce addu'an da ya fi yi kenan. Sai kuma ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah ka bar duniya mai kyau, ka bar lahira mai kyau, ka tsare ni azaban wuta. Sannan ya nemi tsari daga wasu manyan musifu guda 25, wanda kana yin waɗannan bala'o'in duka suna cikin waɗannan abu 25. Akwai takwas: zana uzbika min alhammi wal hazani, wa uzbika min al-ajz wal kasali, wa uzbika min al-jubn wal bukhli, wa uzbika min galibati ad-daini wa qahri rijali. Allah ka tsare ni daga baƙin ciki, ka tsare ni daga damuwa, ka tsare ni daga ɓacin rai, ka tsare ni daga kasala, ka tsare ni daga mutuwar jiki, ka tsare ni daga gajiyawa, ka tsare ni daga kasala, ka tsare ni daga rinjayen bashi da kuma rinjayen mutane. Yace Allah zuka min ilmin la yanfa, wa min qalbin la yakhsha, wa min nafsin la tashba, wa min da'awatin la yustajabu laha, wa min amalin la yurfa, wa min salatin la tanfa. Allah ka tsare ni min ilmin la yanfa, daga ilimin da ba shi da amfani, wa min ilmin la yurfa, da aikin da ba a daga shi sama, wa min du'a'in la yusma, da addu'a da ba a saurare, wa min salatin la tanfa, da addu'a da ba ta da amfani, kai ta yin addu'a ba a karɓa, wa min qalbin la yakhsha, da zuciyar da ba ta tsoron Allah, wa min da'awatin la yustajabu laha, da addu'a da zan yi ba za a amsa ba. Allah ka tsare ni. Sannan ne mu tsari daga abu biyar. Yake la wani a'udhu bika min jar su'i, Allah ka tsare daga mugun makoci, wa min zaujin tushayyibuni qabla al-mashi, ka tsare daga sharrin macen da za ta samu furfura kafin na tsufa, wa min waladi yakuna alayya rabban, ka tsare ni daga ɗa kangararren ɗa kuma ina son sa. Ka san ba musifa irin a baka kangararren ɗa kuma kana son sa. Yana tsiya kana kare shi, yana bala'i kana ba shi kariya, yana rashin kirki ko baka son a taɓa shi, yana rashin kirki baka son a yi masa faɗa. Ka ɗauki kuɗi ka bashi ya kashe, ka bashi umarni ya ƙi, ka kai shi makaranta ya ƙi karatu, ka tura shi masallaci ya ƙi zuwa, kuma ka kasa masa faɗa. Wannan ai musiba ce. Wa min malin yakuna alayya azaba, Allah kaka ban kuɗin azaba. Akwai wanda za a bashi kuɗi, shi bai ci ba, shi bai sha ba, shi bai ba wani ya ci ba, shi bai ba wani ya sha ba. Su dama kuɗi ko ka kashe su, ko su kashe ka, ko a yi ragas. A baka kuɗin cizo, ba ci ba sha ba sutura ba magani ba sadaka ba kyauta ba alheri ba kyautatawa iyaye ba kyautatawa ƴan uwa ba kyautatawa mata ba taimakon addini. Ga kuɗin ka tara amma kuɗin cizo ne, kai ma ba za ka iya ci ba balle wani ya ci. Sai ka mutu a zo a yi wadaƙa da kuɗinka, ai facaka da kuɗinka, ‘ya'yanka da matanka su ci, tunda kai ka ƙi ci a ci maka, ka ƙi kashewa a kashe maka, ka ƙi sarrafa a sarrafa maka, kuma ka je lahira a tambaye ka yadda ka tara da yadda ka bari. Su kuma magada ba abin da ya shafe su, dan ba za a tambaye su ko kowa ba, tunda gada suka yi. Kai da ka tara za a gada, su ba za su, kai za a tambaya, su ba za a tambaye su ba, dan gado halal ne ka ci gado. Wa min khalilin makir, Allah ka tsare ni da mugun aboki. Mugun aboki, kana da aboki amma kuma yana maka dariyar keta, kana da aboki amma yana nufin ka da sharri, kana da aboki da in ya ga abin da zai amfane ka ba zai gaya maka ba, in ya ga abin da zai cuce ka ba zai faɗakar da kai ba. Ka faɗa abu ya maka dariya, ka ci riba ya baƙin ciki, ka yi asara ya murna, amma ba ka gani ba a fuskarsa. In ra'a hasanatan da faraha, in ya ga abin kirki sai ya shiru, wa in ra'a sayyi'atan azaaha, in ya kai kuskure sai ya ga wa duniyar nan gaba ɗaya. Ainihu tarani qalbuhu yar'ani, idansa yana bibiyar ka, zuciyarsa tana hangen ka. To Annabi sallallahu yana neman tsari da wannan aboki. Allah na uzuka min jahadil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Annabi sallallahu yana neman tsari da wannan. Allah uzuka min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a. Yan uwa, mu riƙe addu'a da azkar, mu yawaita su, domin a wannan zamanin in ba Allah ba, ba mai fidda mu daga halin da muke ciki. Mu yawaita wa kanmu addu'a.
Mu yawaita addu'a ga matanmu, mu yawaita addu'a ga 'ya'yanmu, mu yawaita addu'a ga iyayenmu matattu da masu rai, mu yawaita addu'a ga kasuwancinmu da sana'anmu da 'yan uwanmu na nesa da na kusa. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani. Allah ya nemi waɗanda suka zo a baya su yi addu'a ga wanda suka gabata. Mu aka ce mu wa sahabbai addu'a tare da sun fi mu, amma Allah ta'ala ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna, wanda suka zo bayan su abu su kai su ba, amma Allah ta'ala ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Saboda yan uwa, akwai littattafai guda uku da ake so kullum ya zama ko suna wayarka, ko suna hannunka, ko suna ajihunka, kuma akwai application ɗinsu duk waɗannan littattafan da zan karanto. Littafi na farko shine Hisnul Muslim. Hisnul Muslim littafi ne ɗan ƙarami da zai iya shiga ajihunka, kuma yanzu an yi application ɗinsa, za ka iya downloading ya zama yana cikin wayarka. Duk waɗannan azkar ɗin da na kawo mafi yawa suna cikin wannan littafi wanda wani babban malami ya tattara hadisai da suka zo da irin waɗannan azkar na munasabobi daban-daban. Har ɗan aka haifa maka akwai zikirin da zaka masa, akwai zikirin da zaka dinga wa 'ya'yanka da addu'a domin neman tsari da kariya, akwai wanda zaka dinga wa kanka. Sannan littafi na biyu shine littafin da ake kira wato wannan littafin na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Al-Kalimu Tayyib. Sheikhul Islam ya tattara shi ma hadisai irin waɗannan ya sa masa suna Al-Kalimu Tayyib. Ibn Qayyim ya masa sharhi, amma ko mara sharhin ka samu ya isa. Sannan akwai littafi shi ma Addu'a min al-Kitabi was Sunnah. Addu'a min al-Kitabi was Sunnah. Akwai na Imam Nawawi, shi yayi girma, al-Azkar na Imam Nawawi shi yana da girma, amma duk da haka mutum ya same shi, yana cikin littattafai da suka tattaro wato magana akan zikiri da addu'o'i da na Annabi sallallahu alaihi wasallama da wanda suka zo Alqur'ani da wanda manyan malamai suka yi domin neman tsari da kariya da neman agajin Allah a cikin kowane hali. Zaka yan uwa muka koma ga Allah ta wannan hanya, za mu samu nutsuwa, za mu samu kwanciyar hankali, ko mu haɗa da yawan sadaka. Kun ga sadakan nan maganin musifa ce. Idan kana son ka karya maƙiyanka, kana son buƙatar ka ta biya da gaggawa, ka yi dinga yawaita sadaka. Kuma sadaka kala biyu, da ɓoyayya wacce ba wanda ya san kana yi sai Allah, da kuma ta fili wanda zai ga kayi shi ma ya koyi da kai. Ka yi ƙoƙari ka dinga yin wata sadaka a ɓoye ga wani da kaga ba shi da ƙarfi, ka kowa ya san kana yi sai Allah. Wannan sadaka za ka ga amfaninta a ranar mutuwarka da bayan mutuwarka. Akwai wani bawan Allah da yake yin wata sana'a a wani gari, to shi baya kyauta, jama'a ba sa ganin yana kyauta, amma akwai wani mahauci kullum sai ya yanka shanu guda uku ya raba mutane sadaka. Sai jama'a suke ta zagin wancan mutumin, suke ta yaban wannan, suna kai yanzu kana da sana'a amma baka taɓa mana kyauta baka taɓa mana alheri ba, sai ya murmushi. Ga mahaucin nan kullum sai ya yanka mana shanu uku ya raba mana kyauta, sai ya murmushi. Mahaucin ya murmushi, shi ma wancan ya murmushi, ba wanda ya ce ƙala. Sai ranar da wancan mai arzikin ya rasu, sai suka ga mahaucin ya daina ba su nama. Suka taru a ƙofar gidansa da kwanuka kamar da aka saba a yanka shanu uku a ɗebi nama. Sai mahauci ya fito da wuƙaƙensa ya tsaya. Suka ce ina shanun? Ya ce mai ba da shanun ne ya rasu. Suka ce wa kenan? Ya ce wancan mutumin da kuke ta zagi, kullum shi yake bani kuɗi in sai shanu uku in yanka in ba ku nama, amma ce kan gaya wa kowa a duniya sai bayan mutuwarsa zai sani. Sai jama'a suka fashe da kuka, wasu ma da sun ƙi zuwa jana'izarsa. Sai kuma suka dawo suna ta neman Allah ya yafe musu mummunan zaton da suka yi masa. Ali bin Hussein Zainul Abidin yana cikin waɗanda suka shahara da ɓoyayyen kyauta da ɓoyayyen alheri. Mutane suna ce masa marowaci, ba su sani ba ashe duk talakawan da ke garin nan shi yake da ma'aikata da ake niƙa masa garin alkama da shinkafa yake rabawa mutane da tsakar dare ba a sani ba. Kuma abincin ba turawa yake ba, gadon bayansa yake ɗora buhun ya je ya aje maka a ƙofar gidanka, kafin ka fito ya wuce. Malam, sai da aka zo za a yi masa wanka bayan rasuwarsa, sai aka ga dabbara dabbara a bayansa na yawan ɗaukan buhu da yake yana raba mutane. Jama'a kuma suka ga an daina kai musu abinci, ta nan aka gano ashe duk abincin nan da ake ci a garin nan shi yake bawa, ma bai taɓa gaya wa kowa ba. Sai bayan rasuwarsa mutane suka yi ta kuka.
Suka yi masa addu'a, ashe shi yake ci da su ba su sani ba. To da ka zama kana da ɓoyayyar sadaka wacce ba wanda ya san kana yi sai Allah. Kuma ya zama kana da ta fili dan wani ya gani ya koyi da kai. In tubudu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tutu al-fuqara fa huwa khairun lakum. Allah ce in kun bayyana sadaka yayi kyau, in kun ɓoye kun ba talakawa shi ma yayi kyau. Sannan a dinga sada zumunta. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Allah zai tsare ka daga dukkan musifa in kana sada zumunta, kuma zai ƙara maka tsawon rai, kuma zai ƙara maka arziki. Ka gwada ka gani, in dai kana sada zumunta ba ka mutuwa da wuri. In kana sada zumunta arzikinka baya yankewa. Ma ahabba an yusata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk mai son arzikinsa kada i yanke, duk mai son rayuwarsa ta yi tsawon albarka to ya dinga sada zumunta. Yan uwa, Allah ya ba mu ikon aikatawa, Allah ya mana albarka. Wannan uwa ta Tetegu, Allah ya karo albarka da zaman lafiya da nutsuwa a cikinta. Wannan masallaci naku Allah ya masa albarka ya ƙara haɓaka shi. Yau masallacin ku ya cika wannan unguwa. Mun yi daura, ɗaliban ilimi sun zo daga ko'ina har daga wasu yankuna masu nisa. Kuma mutanen unguwar nan sun nuna alheri, domin wasu ne suka yi musu abinci. Duk yawan baƙin da muka yi wa sama da mutum 170, sai da aka kawo musu abinci suka ci suka ƙoshi da ruwan sanyi da lemo, suka yi ta addu'a wa unguwar nan. Wannan abin alheri ne. Mun yi daura awa 6 muka yi muna karatun littafin aƙida tun daga ƙarfe 10 na safe har ƙarfe 5 na yamma. To wannan haka ake so. Addu'a unguwarku sai ta yi albarka. Yanzu ba wanda bai san Tetegu ba a duniya. Kawai da ana ta yaɗa program ana cewa daga masallacin Abubakar Siddiq daga unguwar Tetegu. Ba shaɗa kuka ba kowa gudu zai wa. Ma kun ji alheri ya zama alheri a unguwar. Kun gina masallaci, an zo an jawo malami, an ba shi masallaci ne yana kula da shi, ana karatu, an gina islamiyya. Yau gashi ana gayyato malamai daga ko ina suna zuwa suna gabatar da wa'azi. Gashi yanzu an kai matakin da ake shirya daura, ɗaliban ilimi suna zuwa daga ko ina wannan masallaci suna sauraron karatu da malamai suke gabatarwa mai amfani. Kun ga wannan alheri ne. Haka muna muku addu'a Allah ya ƙaro muku albarka a wannan unguwa, Allah ya albarkace ku masu yin kasuwanci da sana'a daban-daban da ma'aikata, ko Allah ya sa masa albarka a sana'arsa. Matan ku Allah ya musu albarka su ta haihu ƴaƴa masu albarka. Ƴaƴan ku Allah ya musu albarka su zamo nagari masu amfani masu alkhairi. Kasuwancin ku da sana'a ku Allah ya sa musu albarka. Malaman da suke koyar da ku Allah saka musu da alheri, wanda suke ba da gudunmawa na jikinsu da kuɗi da lokaci domin ci gaban musulunci da ci gaban al'umma da tausaya al'umma da ayyukan addini, Allah ya sa su gani a mizanin su na alkhairi, Allah ya sa kuma su gani a mizanin su na lahira. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Tun daga zuwan mu Alhamis zuwa yau ranar Lahadi, abinda muka faɗa daidai a wajen karantarwar mu Allah ya sa albarka a ciki. Inda aka yi kuskure ko aka samu tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Waɗanda suka tsaya suka gayyato mu har muka zo muka ba da lokaci muka zo wannan gari har muka yi waɗannan kwanaki, muna fata kowa gwargwadon gudunmuwar da ya baya Allah ya saka masa da alheri. Gobe kuma da safe za mu kama hanya, muna fata Allah kai mu gida lafiya, mu tarar da iyalanmu lafiya. Yaƙi da ake ƙoƙarin haɗawa tsakanin Nijar da ECOWAS da Najeriya, kada Allah ba da iko a yi wannan yaƙi. Allah tarwatsa aniyar wannan yaƙi. Allah kada ya kawo mana yaƙi. Allah ba ma son yaƙi, saboda yaƙi ba shi da daɗi. Duk wanda ya kalli Sudan zai tausaya wa mutane in yaƙi ya zo. Duk wanda ya kalli Libya zai tausaya mutane in yaƙi ya zo. Duk wanda ya kalli Syria zai tausaya wa mutane in yaƙi ya zo. Duk wanda ya kalli Iraki zai san yaƙi ba shi da daɗi. Duk wanda ya kalli Ukraine zai ga yaƙi ba shi da daɗi. Saboda haka ba za mu so yaƙi ya ɓarke tsakanin musulmi da musulmi ko maƙota da maƙota ko a Afirka ba, domin waɗannan turawan mutsiyata kullum so suke su haɗa mu yaƙi, arzikinmu suna zuciya mu kuma muna kashe kanmu. Sun samu riba biyu, su ja arzikinmu kuma su haɗa mu faɗa. In ka ace bindiga ta sauka kan ɗan uwanka, in an tayo ta shiga kan ɗan uwanka. Su kuma suna gefe suna gani a talabijin, suna ƙirga adadin wanda suka mutu a nan, da wanda suka zama zawarawa, da wanda suka zama marayu, da wanda suka mutu a nan, da wanda suka zama zawarawa mata, da yaran da suka zama marayu. A faɗa halin yunwa kuma su zo su ce za su ba mu abinci, daga nan su danna mana cross a wuya, su kuma mai da 'ya'yanmu kiristoci. Su suka kawo mana Boko Haram, su suka kawo mana waɗannan masifin. Kuma in ana gudu su ce sun zo su ba da taimako, su sa cross a wuyansu, su zo su ce za su ba da gudunmawa su mai da 'ya'yanmu kiristoci. Duk su suke shirya waɗannan musifa. Ya Allah, ka mayar musu kansu. Allah kada ka ba da dama duk wata ƙofa. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital kullama awqadu naran Lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidin. Allah ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam. Sai akwai wani tambaya guda. Aka ce to jama'a, assalamu alaikum. Kahin ma Sheikh ya zamna, akwai wani tambaya. Aka ce su lallai sun samu amfani mai yawa game da karatuttukan da Sheikh ya karantar da mu game da zikiri bayan sallah. Amma tambaya shine, kana gan wasu mutane ko wasu masallatai ya bayan an gama sallah sai limami ya juye kallon masallata, sai ya tambaye, to ya ce musu Ayatul Kursi guda 13, 12, ko kul wallahu 13, ko irin waɗannan. Shi aka tambaya ko wannan ma ya dace cikin zikiri ko akwai magana?
Ai shi zikiri kowa nasa yake yi. Ai abin da kake so ba shi nake so ba. A buƙatar ka ba ita ce tawa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ai jam'i a nan ba, sai ce kowa yayi nasa. Kowa yayi nasa, wani zai yi da sauri, wani zai yi a hankali, wani yana da larura ma sai a hanya zai ƙarasa. In ka ce a haɗa a yi tare, to kaga ka shigar da mutane cikin damuwa. Shi ko musulunci baya son kowa i damu. Shi yasa wannan zikiri da ake na bayan sallolin farilla babu inda ya zo a yi shi jam'i. Ce akai kowa ya yi nasa, kowa ya yi nasa. In ba kunuti za a yi ba shine ake yi, tunda buƙatar ɗaya ce ta sa za a yi kunuti. Amma zikiri ne wannan, a yi zikiri kuma kowa ya nasa. Saboda haka in dai ba liman zai sa ku ku yi wanda shari'a ta sa ku ba ne, kamar ya ga za ku tashi ce kai ku tsaya, ku tsaya, kowa ya zauna ya zikiri tukuna. Kaga wannan umarni ne da kyakkyawa da hani da mummuna. Za ku tashi ya ce ku zauna ku zikirin ku, ya umarce ku ku yi wanda Allah ya sa ku, ku yi wanda Annabi ya sa ku, ku yi wanda sunna ta sa ku. Amma a gama sallah kuma wani ya ce ayi kaza kafa kaza, kafin a gama ya sake kirkiro wani, kafin a gama kama kirkiro wani. Shi yasa wani ya je taro sai aka ce ayi kul wallahu 11, kafin ya ɗaya sai aka ce ayatul kursi 19, kafin ya sai aka ce ya latifu 29, kawai sai ya shiru. Sai da limam ya gama ya ce a cika, ce to waye ma balle a cika, kai da kace ayin kai ma ba yi kake ba. Haka kuma da addini abun wasa, ayatul kursi 19 abun wasa ne? Ba sai da kai la'asar muna yin 19 nan banda ta gaskiya ba. Ku ƙyale mutane su yi zikirin da Allah ya sa wanda Annabi ya koya musu. Da a ce a haɗu a yin shi ya fi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa jama'a sun yi. Amma tun da ya koya wa kowa ya nasa, kowa ya nasa. Wani sai ya yi kaɗan, wani ya yi da yawa, wani ya tafi ma yana sauri ne dama. Ko sallan ma ci aka yi a kafafa wa mutane don suna da buƙatu. Ci aka yi liman kakka tsawaita sallah don kakka damu mutane, to balle zikirin da ake na nafila bayan sallah. So da haka wannan ba sunnar Annabi alaihi salatu wasalam bace. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya zikirin sa, kai ayatul kursin ka, ka faɗi nasa, kai tasbihin ka, kai addu'an ka, ka tashi kai nafilan ka, abin nan, kai ka fita. In kana sauri ka ƙarasa a hanya, in ba ka sauri ka tsaya ka yi abinka. Amma yin sa a jam'i wannan dama bai zo a sunnar Annabi alaihi salatu wasalam ba.
Na'am sai akwai tambaya ta ƙarshe. Aka ce wani ne ya yi sallah ta tego, amma da ya gama sallah nan da ya kai kasuwa misali, sai suke kamar su waɗannan mutane ba su yi sallah ba, kuma shine ladan, sai kira musu sallah. Ko yana da hanya ya bi kuma ya bi su sallah tunda da ya tun yi sallah nan, ko kuwa a kiran sallah ma ba ya kamata yi saboda shine ladan?
Idan mutum ya yi sallah ya ga ana yin wata, zai iya yin waccan a matsayin nafila. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin Bukhari da Muslim, an zo za a tada sallah sai ga wasu mutane a gefe, sai ya ce musu kufa, sai suka ce mu mun yi sallah a gida. Sai Annabi alaihi salatu ya ce in kun yi sallah a gida kuka zo ku tara ana yin sallah, ku yi kuma da ita nafila. Domin kana gefe ana sallah sai a ɗauka kin shiga kai saboda kyaman limamin ko kuma saboda wata aƙida taka, sai a kuma a fara nuna maka zato. Isa an ka zo ka tara kai sallah ka zo ka tara ana yi, to ka shiga ayi da kai sai ta zama nafila kake yi. Su suna farilla, kai kana nafila. Ko babu laifi ko limami ne ka yi limami a nan kuma ka je kai limanci, kai kana nafila, masu bin ka suna farilla. Ya faru ga Mu'azu dan Jabal, hadisin Bukhari, yana nan cikin sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'azu dan Jabal shine limamin garin su, amma kuma yana so sai ya ba Annabi sallar isha kullun dan ya samu ladan bin manzon Allah sallah alaihi salatu wasalam. Da haka zai zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba Annabi sallah. In an gama kuma sai a jira shi a garin su, shi kuma zai dawo zo ya musu limancin wannan ishar da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma zai je zama shine limamin ita dai ishar. Yayi isha nawa kenan? Ɗaya a matsayin mamu, ɗaya a matsayin liman. To wacce a matsayin liman ɗin shi nafila yake, mutanen garin farilla suke. Wannan da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam farilla yake bi, can kuma da ya je yana limanci nafila yake, mutanen garin suna bin sa nafila. Da haka ya halatta a musulunci Liman yana nafila, mamunsa suna farilla, ko mamu suna farilla, liman yana nafila, ko dukkaninsu suna nafila, ko dukkaninsu suna farilla. Duka wannan ta kama a yi, ana yi a musulunci, saboda dai ba a son a rasa sallar ko kuma a rasa jam'in baki ɗaya. Ko kuma kai ka zo ka tara an gama farilla, ka zo ka tara da wani yana nafila, maimakon kai kai kaɗai sai ka bi shi, wannan ma yayi. Ko kai ka tara wani ya samu raka'a biyu ya tashi yana ciko biyu, kai ko baka samu ko ɗaya ba, sai ka bi shi wannan biyun. In ya sallama sai ka ciko biyunka, ka samu biyu tare da shi, ka samu biyunka kai kaɗai. Kai ma kana wannan biyun wani zo bai same ka ba, shi ma sai ya jona da kai. In ka sallama shi ma sai ya tashi ya biyunsa. Shi ba a son dai a ga mutum yana sallah shi kaɗai in ba larura ba. Musulunci so yake dinga ganin mu a tattare, a dunkule, a lelaye, a mulmule, a cure, a guri ɗaya.
Allahu akbar. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Jama'a takbir. At-takbir. At-takbir. Jazallahu shaykhana khairal jaza.